Misbah, Episode 13, Episode na 13. Bayan ɗaurin aure, mahaifansu maza suka shirya gagarumar walima wadda aka gayyaci manyan-manyan malamai suka zo suka gabatar da wa'azi mai tsoratarwa da kuma shiga jiki game da aure. Daga Shamsu har Farida sun sha jinin jikinsu. Wa'azin ya shige su, suka ƙara tabbatarwa da fa aure ibada ce, ba son rai ko zuciya ba, hakan nan aikin ibada za su yi. In kuwa aka samu akasin haka, za su iya faɗawa ga halaka. Ya zame musu dole su ji tsoron Allah, su yi aikin auren don Allah, don tsoronsa da kuma kwaɗayin samun rahmarsa. A nan dukansu suka ƙara sakankancewa, suka saduda, suka rungumi ƙaddara. Da yamma lis aka tashi daga walimar, jama'a suka watse, waɗanda suke nesa kuwa suka koma cikin gidajen da suka zo, sai washe gari su tafi, saboda su Abba dai sun ce ba wani sauran taro ko bid'a, wannan ɗaurin aure da walima sun isa. Bayan sallar isha'i, Abba da kansa ya raka sauran 'ya'yansa gidajensu, yayin da Farida ce ta yi ƙarshe kasancewa ta kusa. Nan ya kira Farida ya ƙara jan kunnenta da ta ji tsoron Allah, kada ta kuskura ta biyo wani son zuciya ta ce za ta yi wa mijinta wani rashin kunya ko saɓa masa, don kuwa aljanna tana ƙarƙashin ƙafarsa, don haka ta bi a hankali, ta yi masa biyayya, ta manta baya. Ya ƙara sa mata albarka na biyayyar da ta yi masa, tare da yi mata alkawarin cewa zai mata duk abin da take so a duniya muddin bai fi ƙarfinsa ba. To bayan an gama, iyayenta mata ma suka bi ta da nasu kalan nasihohin, sannan Abban da kansa ya riƙe hannunta tare da kishiyar mahaifiyarta suka kawo ta har gidansu Dini. Falon Baba suka yi da ita, inda mama da baban tare da Shamsu da kuma wasu ‘yan uwan suke jiran zuwansu. Nan kuwa suka miƙe suka tarbe su cikin murna da farin ciki, inda mama ta janyo hannun Farida da ke ta rusa kuka ta ce, "Bari ni dai in amshi ‘yata da ke ta rusa kukan an raba ta da mama, bayan kina tare da ɗaya maman taki, me zai dame ki?" Nan suka yi dariya duka, amma banda Farida da Shamsu. Nan dai aka yi gaishe-gaishe tare da barkwanci, yayin da aka gabatar musu da abinci da abin sha ana hira. Sannan Abu ya ba da amanar Farida ga Alhaji Umar da kuma Shamsu da mama. Sun karɓa hannu bibbiyu tare da yi mishi alkawarin Farida ba za ta taɓa fuskantar wata matsala ko damuwa ba, za su riƙe ta kamar 'yar cikinsu. Haka Shamsu ma ya yi alkawarin riƙe ta amana da kula da ita tare da yin haƙuri da duk wani abin da za ta yi masa. Abu ya ji daɗin maganarsa ƙwarai, nan aka yi ta saka musu albarka, yayin da suka haɗu duka suka yi musu nasiha, sannan suka ƙara jaddada wa juna yanzu zumunci ya ƙullu, an zama ‘yan uwan juna. Bayan tafiyar su, Baba ya sa Shamsu a gaba yana gargaɗinsa da ya riƙe Farida hannu bibbiyu, ko da wasa kada ya musguna mata. A nan Shamsu ya yi masa alkawarin riƙe ta da gaskiya. Mama kuwa alfarma ta nema a bata ta yi riƙon Farida na tsawon makonni 2 a wurinta kafin su tafi gidansu da Shamsi. Baba ya ce, "Wannan tsakaninki da ita da mijinta, in sun amince to, in ko ba su amince ba babu dole." Nan Farida ta yi saurin mannuwa jikin mama ta ce, "Na amince." Mama ta yi murmushi ta ce, "Yawwa ‘yar mama." Shamsu ya kalle su shi ma yana dariya ya ce, "Ni ma na amince." Baban shi ma ya kalle su ya ce, "To, ni ma na amince." Nan suka sa dariya duka, sun jima suna hira a wajen kafin su yi sallama. Shamsu ya nufi ɗakinsa na gidan, Baba ya ɓangarensa, sai mama ta ja Farida suka yi nasu ɓangaren. Ta sa mata ruwan zafi ta yi wanka saboda ta san tana tattare da gajiya. Ta ba ta gasasshiyar kaza mai zafi tare da ti mai zafi. Ba ta so, haka ta sa ta ci sosai, sannan ta ce to, maza ta haye gado ta shige bargo ta yi bacci idan ta samu hutu. Bata musa mata ba saboda ita dai Farida ko ummanta ba ta sakewa da ita kamar yadda take sakewa da mama tun tana ƙanƙanwa.
Washe gari kuwa 'yan biki suka watse, kowa ya kama gabansa, gida ya saura daga mama sai Farida, Shamsu, Lukman da masu aiki. A wannan lokacin mama ta samu damar yi wa Farida gyara na musamman wanda ta san mahaifiyarta ba ta samu damar yi mata wannan ba saboda wai kunya da kuma ba wata shakuwa tsakaninsu. Don haka mama ta ɗaukar wa kanta nauyin Farida da kula da ita. A hankali ta dinga yi mata nasiha a kan aure da kuma yadda rayuwar aure take, ta dinga fahimtar da ita abubuwa da yawa waɗanda ba ta sani ba. Ta wani ɓangaren tana shiga da ita kicin tana koya mata girke-girke kala-kala, saboda ita mama Allah ya ba ta baiwar iya girki. Ba a nan ta tsaya ba, hata kwalliya da iya shiga sai da ta koya mata tana nuna mata wani. Wani lokacin haka za ta dinga yi mata faɗa da nasiha akan ta rungumi abin da Allah ya ba ta hannu bibbiyu. Idan ta nuna halayya ta ƙin amincewa, hakan ya nuna ba ta yarda da abin da Allah ya ba ta ba. Don haka ta hore ta da ta yi haƙuri, ta yi juriya, ta saka soyayyar Shamsu a zuciyarta, saboda shi ne mijinta yanzu. Don haka ba ƙaramin zunubi ba ne ta mayar da tunanin wani namiji da sunan so, balle har ta ji sha'awarsa. Ya zame mata dole ta danna son zuciyarta, ta fi ƙarfin zuciyarta, ta rungumi abin da Allah ya ba ta hannu bibbiyu ta gode masa. Nan ta girgiza kai tare da faɗin, na ji mama, na gode, insha Allah zan yi duk yadda kika ce. Mama ta ce, akwai wani aiki a gabanki, na san ba kya son Shamsu, haka shi ma baya son ki, amma fa yanzu ya zama miki dole ki so shi, kuma dole ki ja hankalinsa ya so ki a matsayinki na matarsa. Yana da kyau ki kama zuciyarsa, ki jefa soyayyarki a zuciyarsa kafin ku kai ga fara zaman aure. Sun koyar da kai ta yi, duk kunyan mama ta kama ta. Hakan ya sa mama ta miƙe ta ce, to zan fita, amma ga kaya nan ki sa ki shirya ki kwalliya ki fito. Shamsu na falo yana jiran ki, na haɗa muku dinner za ku yi tare. To mama, ta amsa murya ƙasa-ƙasa. Bayan fitan maman ta miƙe ta kalli kayan, wani jan material ne mai kyau da tsadar gaske sai ƙamshi yake. Ta sa a jikinta, doguwar riga ce, ɗinkin ya kama jikinta tamkar don ita aka yi material ɗin. Fata ta mai haske ta yi matuƙar karɓar kayan. Nan ta tsaya tana kallon kanta a madubi. Ta tuno yadda take ɓata lokaci da tana kwalliya don ta burge Dini, amma in ya zo Sidi ta yi mata dariya da gwalo yana cewa ba ta yi kyau ba. Da kanshi yake taya ta ta gyara, yana koya mata yadda za ta yi kwalliya. In ya gama ya kalle ta yi mata murmushi ya ce, kin yi kyau Mrs. Nuruddin, duk duniyan nan ba macen da ta kai mata ta Farida kyau a wurina. Takan yi murmushi ta ɓoye fuska, amma yau da ikon Allah tana kwalliya don ta burge wani ba Dini ba, wani namijin da ba ta taɓa lura da akwai shi ba a matsayin namiji, ba ta taɓa kula da shi ko ta ba shi muhimmanci ba. Asali ma ita yaya Shamsu tamkar baƙo ne a gare ta, shi ne yau ya zamo mijinta. Lalle Allah shi ya bar wa kansa sanin abin da ya lulluɓe. Tana cikin wannan tunanin mama ta dawo ta ce, har yanzu Farida, ina ji dai sai na sa miki hannu. Farida sarkin tunani, na ce miki ki rage tunani amma ba kya ji ko? Murmushi kawai ta yi ta sunkuyar da kai. Ta ce, kin yi kyau kuwa, kayan sun karɓe ki, bari in miki ɗaurin tunda na ga ke ba kya son yi. Nan kuwa ta ajiye ta, ta yi mata ɗaurin da ya ƙara fito da kyan fuskarta, ta taimaka mata wurin sa ɗan kunne da abin wuya da dai sauran kayan ƙarau. Ta ba ta takalmin da ya dace da kayan, sannan ta fesa mata turare mai ƙamshi da daɗin gaske. Ta ce, yawwa, yanzu ‘yata ta fito amarya sak, sai gun ango ko? Kanta sunkuye ta yi saurin rufe fuska. Mama ta ce, to na tafi, tunda kunya ta ake ji, amma fa ina fita ki fita, kin ga tun ɗazun yana jiranki. To mama, da amsa murya a ƙasa. Bayan ta fita, ita ma ta bi bayanta, tana tafiya cikin natsuwa da hankali tamkar mai tsoron ƙasar ko tausayinta. Tun kafin ta iso turaren ta ya riga ta isowa.
Hakan yasa ya ɗago kai, a zatonsa ta iso falon. Hango ta yi tana tahowa, ta zuba kyau, tana wani taku tamkar wacce take filin gasar sarauniyar kyau. Yarintata da cikata suka bayyana a zahiri.